Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina. Babu shakka a yanzu haka dai Al'amin Mai Nasara yana matuƙar cikin farin ciki ganin yadda matan nasa guda biyu suka samu juna biyu a lokaci guda. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye, za ka ji mu yadda ta kaya tsakanin mahaifiyar Maryam tare da kuma Al'amin Mai Nasara da kuma Dr. Asiya. Inda a yau dai Dr. Asiya ta yi fushi kamar yadda dai bata taɓa tunanin mahaifiyar Maryam za ta yi mata irin wannan al'amari ba, kamar yadda aka saba, inda hidimar da Dr. Asiya take yi wa mahaifiyar Maryam, amma kwa a yanzu za ku ji yadda ta bula mata ƙasa a ido. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da tattaunawar da aka yi da Dr. Asiya da kuma Al'amin Mai Nasara tare da mahaifiyar Maryam da kuma mahaifiyar wato Dr. Asiya, inda a yau dai Al'amin Mai Nasara yana cikin farin ciki ganin yadda Maryam ta samu ‘ya mace, ita kuma Dr. Asiya ta samu ɗa namiji. To mai sauraro, shin menene zai faru idan aka ce mahaifiyar Maryam ta san cewa Dr. Asiya ita ce ke da ɗa namiji, inda babban burin mahaifiyar Maryam ta samu jika namiji ba wai mace ba? To amma iko na Rabbi, to a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wannan sharhi na cikin shirin Labarina. A wannan karo dai za ku ji yadda mahaifiyar Maryam ta nuna farin cikinta a fili ba tare da ta tsangwami Al'amin Mai Nasara ba, ko kuma in ce ta mai habaici a cikin wannan lamari nata wanda take ta burin cewa yau gashi ta ga siri jikanta a wajen Maryam. To mai sauraro, me kake tunani zai kan iya faruwa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai? Shin me kake tunanin mahaifiyar Maryam za ta iya cewa Al'amin Mai Nasara, inda dai a cikin wannan ƙayataccen shiri Al'amin Mai Nasara yana ganin ƙalubale kala-kala, ko kuma dai in ce yana ganin ƙalubale iri-iri a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yau dai ba shi da wata fureja face farin ciki da kuma kyauta da yake yi wa yaransa domin samun wannan ciki na Maryam da kuma Dr. Asiya a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, ƙofa a shirye take da ku ji yadda abubuwa suke tattaunawa, inda ku kanku za ku iya shigowa ta hanyar comment da kuma liking, mu ji irin gudunmawar da za ku iya bayarwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin. To mai sauraro, daga haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu.